Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Cikin gidan da mutane sosai, 'yan biki, kanta yana lulluɓe cikin mayafi, hawaye suna ɗan zubo mata kaɗan-kaɗan. Ba su ƙaraso gida ba sai wajen 12. Direct ɓangaren sa Sajida ta kai ta. Ba wani catsin da ba ne, wasu ya sake sabi launin milik. Anti ta ta kasa da muryarta ta yi mata faɗa, sannan ta yafa mayafinta za ta tafi. Cikin kuka ta riƙe ta, "Mama, don Allah kar ki tafi. Allah ni tsoro nake ji, don Allah mama ki tsaya." Anti ta je murmushi cikin ran da ce, "Ina ni ina zama. Tun a wajen tuna mijinki yana yin rashin kunya." A fili kuwa sai ta ce, "Hanifa, ki yi haƙuri mana. Ki yi shiru, zan turo miki Hanif yanzu, kin ji ko?" "To ma ki zauna mana, nan ba gidan momi ba ne?" "Ke ban san shirme. Kuma shikenan na gidan momi ne, shikenan da girma na sai na zauna goɗe-goɗe da ni a ɗakin ƙanina. Ki yi haƙuri, bari in je, ban san inda ya ba ne. Sai na dubo shi na turo miki shi, idan kuma ban gan shi ba sai na dawo mu zaman mu, kin ji?" Ta ƙarasa maganar cikin sigar lallashi. Cikin kuka ta gyaɗa mata kai. Mai saji, ya kamata ki tashi mu yi sallah mu nuna Allah godiyar mu ko? Cikin kunya ta yi suka gabatar da sallah, sannan ya kawo musu ɗan abin motsa baki suka ci. Bayan sun gama komai ya kama kanta yana karanta addu'a. Daga nan dai na ja musu ɗaki na bar, sai in ce a sha amarci lafiya. Wai yau shi ne da mace a ɗakinsa, macen ma tashi halak malak. A hankali ya tashi ya cire babbar rigarsa tare da hula, ya kama hannunta ya ce, "Amarya, ya kamata mu je mu yi alwala ko?" Cikin tsananin kunya ta ce, "To yaya, ka je ka fara yi." "No, ina da alwala ni, ke ɗin zan raka kawai." Cikin kunya ta tashi suka shige toilet ɗin, a gabansa ta yi alwala, sannan suka dawo ya ja su sallah. Kaji da lemuka ya kawo musu suka ci. Duk abin da take ba ta iya kallon ƙwayar idonsa. Shi ɗin ma da ƙyar yake kallon ta. Bayan sun gama ya ba ta waje. Ya je ya shirya. Ita ma shirya ce ta kwanta, sannan shi ma ya zo ya kwanta yana kallon ta. Zuciyarsa ce take ƙara ba shi shawara akan ya ƙarasa kusa da ita. A hankali ya tashi ya ja fulon kusa da ita. Daga nan labari ya sha bamban. Alhaji Amir an daina kunya, an ajiye ta a gefe kenan. Ki daure ki ƙara naman nan, amaryata. Uncle, na ƙoshi. Ok, so kike nema na tashi kenan ko?
Ta girgiza kanta, ya ce, "To in ba haka ba ki ci." Cikin yanga ta ci gaba da tura naman bakinta yana ƙara saka mata shi ma, har sai da ya ga tana yatsa na fuska sannan ya rabu da ita. Bayan sun yi sallah da kansa yake mata tambayoyi dangane da ibada, tana ba shi amsa, sannan suka yi shirin bacci.
Ta ce, "A'a Uncle Bilal." Kabar ba ta ƙarasa maganar ba ta ji ya ce, "To bari ni in zo in cire miki." Cike da jin kunya ta ce, "A'a, zan cire da kaina." Cirewa ta sa kayan bacci, ya ce, "To mu je mu kwanta." To da ta Bilal sai dai mu ce a sha amarci lafiya. Yana shigowa ɗakin ya ganta a zaune a gefen gado ta yi shiru. Ledar hannunsa ya ajiye a gefe ya dube ta, "Baki yi bacci ba?" Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Good. Na ma kin yi dole ma ki tashi domin ki ci abinci. Waya taso." Shiru ta yi ta ki tashi. Wani irin ango dai wannan, ɗan mayafin da ake cirewa amarya ma shi ba zai cire mani ba. Tsayawa yana kallon ta, me take jira ne? A hankali ya taka ya ƙarasa gabanta ya tsuguna a gabanta. Hannunsa ya ɗora a kan cinyarta cikin sigar raɗa ya ce, "Hanifa." Ta yi shiru. Murmushi ya lura yau jan aji take ji da shi. Ya saka hannu ya yaye mayafin rigar ta ya ce, "Ko sai na siyi bakin ne?" Ta yi ƙasa da kanta bata ce komai ba. Shi ma shiru yana kallon ta. Idonsa ya sauka a kan fuskarta. Zuciyarsa ce ta fara gargaɗinsa, "Kai Hanif, kar fa ka ce za ka yi wani abu." A hankali ya ɗora kansa a kan cinyarta ya lumshe idonsa. Zuba masa ido ta yi, uncle kamar ƙaramin yaro har da wani kwanciya a kan cinyarta. Sumarsa take kallo ta burge ta kamar ta sa hannu, amma kuma ba za ta iya ba. Sai da ya ɗan ji ya dawo daidai sannan ya kama hannunta suka koma ƙasa. Ya cire babbar rigar ya ajiye a gefen gado sannan ya miƙa mata hannu. Ya ce, "Cire min agogon nan."
Sai da ta kalle sannan ta kama hannun ta cire masa, ya dube ta. Ya ce, "To mu ci nama, gashi na naman kaji ne, bismillah. Ni ba na jin yunwa." Da sauri ya ce, "Yi shiru." Ya saka hannunsa ya fara bata da kanshi. Haka ya dinga bata har ta ce ta koyi, sannan ya ce, "Saura ni." Kallon mamaki ta yi mishi, ya ce, "I mana."
Ya ce, "Tun da ai ni ma ni na baki, to rama kura aniyar ta za a yi. Ni ma yau ke ce za ki bani." Babu yadda ta iya, haka ta saka hannu ta fara bashi. Idan ta ɗauko da kanshi yake riƙe hannun har sai ya cinye. Ita dai a takure take, ta ga sakewa da shi, ta san yau ka mai raba ta da shi kuma sai Allah. Ita ce ta bashi har ya koyi, sannan ta tashi za ta je ta wanke hannunta. Kicin suka je suka mai da sauran kayan, sannan suka dawo bayan sun wanke hannun. Ya ce ta ɗoro alwala su yi sallah. Haka kuwa aka yi, suna yin alwala suka yi sallah, ya musu addu'a sannan suka tashi. Dole da shige tana ganin shigar ta cire kayan ta saka wani ta kwanta. Shi ma wanka ya fito da wata tawul, sannan ya shirin bacci. Wutar ɗakin ya kashe ya kwanta a bayanta. Tunanin maganar Ajmal da ya masa na cewa shi fa bai iya wata soyayya ba. To yanzu shi ya za a yi, anya ko zai iya tambayar yarinyar nan wasu abubuwan da suka danganci mata? Shalele ta ce shiru, ta hau murna tana cewa Allah ya taimake ta yayi bacci. Shi kuwa Tukur ya shiga intanet yana karanta komai, wani ilimin na mata ma bai sani ba sai yanzu. Haka ya ta bincike har ya gama gane komai sosai, sannan ya kashe wayar. Kin yi bacci? Tana jin sa ta shiru. Hannunsa ya kai kan idonta ya shafa, ya ji ta yi motsi da idonta. Ya yi murmushi ya ja ta jikinsa. Cikin kunnenta ya raɗa mata, shi ne kika yi shiru? Nan ma bata ce masa komai ba, ita dai gabanta ne yake faɗuwa. Saboda da tasa ta ruwa ta sha saboda yadda ta ji ya shiru. Hawaye ta fara yi ta ce, "Uncle, don Allah ka rabu da ni in bacci, wallahi ni tsoro nake ji. Sorry, na bari." Tana jikinsa yana lallaɓa ta har ta yi bacci, sannan shi ma ya kwanta. Gaskiya da sake, anya zai iya wani jira sai ta gama makaranta? Washe gari suna tashi sallah ta kasa haɗa ido da shi, shi ma yana mata kallon zaki yi bayani ne yarinya. Sai da ya wanka sannan ya tafi masallaci. Yana da tara tana kan sallaya ta gaida shi ya amsa. Yaushe za ku gama exam ne? Ta yi mamakin tambayarsa ta ce, nan da kwana 3 za mu gama WAEC, saura NECO kuma. Ya ce, "Okay, Allah ya kai mu." Wanka ya sake ya shirya ya dube ta, zan je wani waje na dawo. Kanta a ƙasa ta ce, to uncle. To kawai babu irin sallamar mai gidan nan. Idonta ta rufe ta koyi zo gabanta ya janye hannun nata ya ja ta ya rungume ta. Ita dai sai zara ido take yi, mutumin nan haka yake take faɗa a ranta. Shazali na fita ya kira wayar Ajmal. 7:30 a lokacin Ajmal na kwance yana mai da baccin gajiya. Ya ji waya tana ƙara. Tsaki ya saki ya ɗauka, wai waye ne yake ta kira haka? Hanif ya cire wayar daga kunnensa ya kalla, anya kuwa Ajmal ne? Ya ce, Ajmal, da Allah ni ne, ka zo ka raka ni school ɗin sa ni fa. Au Shazali, dama kai ne? Shazali, da wannan asuba zan bar iyali na in fito wani waje? Ajmal, dan Allah be serious mana. Shazali, na ga alama kai ba ango ba ne, dan Allah ka bar angwaye su huta. Duk ya kashe wayar. Hanif ya bi wayar da kallo, ikon Allah. Yau kuma me yake damun Ajmal? To da zai ce shi ba ango ba ne, me yake nufi? Ajmal ya cika shirme wani lokacin. Girgiza kansa ya yi ya fita, bai zarce ko ina ba sai school ɗin sa Hanifa. Domin jin yadda za a yi da kuma jin interval ɗin exam ɗin nasu. Ko zai samu ya ɗauki matarsa ɗan samu su fita daga ƙasar su huta gaba ɗaya. Mommy, za mu yi tafiya. To Hanif, ina za ku je? Sannan ita Hanifa ba tana zuwa school ba? Ni na je na nema mata permission, sati 2 kawai za mu yi insha Allah. To Allah ya dawo da ku lafiya. A ranar suka tafi Cairo shi da Shalele. Hajiya, yanzu shikenan an gama komai sai tafiya? Malam Yahaya kenan, an gama muku komai, tafiya za mu yi gobe insha Allah. Babu Malam da Inna Sabuwa lokaci ɗaya suka fara kukan daɗi. Afra da Safa kuwa sai dariya suke musu. Mami ta ce, amma idan kun dawo ba ku je za ku wuce ba, za ku sauka a gida. ‘Yar ku Hanifa, idan kuka yi mata kwana 2 sai ku tafi. Za ta ji daɗin hakan sosai. Inna Sabuwa ta goge hawaye ta ce, ai Hajiya, duk yadda kika ce haka za a yi. Mun gode Hajiya, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Yau ga sanadin Shalele mu ne za mu je mu ziyarci ɗakin Allah. Da ƙyar Momi ta sa suka yi shiru.
Tunda suka zo ƙasar nan ta kasa gane kansa, ta rasa dalilin wannan tafiya ta uncle da ya tsira. Ita dai nata kallo tana kallon ikon Allah. Da daddare suka sauka, saboda haka suna zuwa kwanciya suka yi saboda gajiya. Ta manne a jikinsa, duk motsin da ta yi sake riƙe ta yake kamar wani zai ƙwace ta. Asuba na yi suka gabatar da sallah, karatun Ƙur'ani suka har sai da gari ya haske. Sannan suka sake kwanciya. Ba su tashi ba sai ƙarfe 9 na safe. Da kansa ya je ya musu odar abincin da za su ci, sannan ya dawo ɗakin. A lokacin tana toilet tana wanka, ta san dai ya fita amma bata san ya dawo ba. Na haka zuciyarta ɗaya ta fito da wani ɗan ƙaramin tawul iyakarsa cinyarta. Da gefen tawul ɗin take goge kunnenta. Ɗagowar da za ta ga mutum ya kafe ta da ido. Dama haka yarinyar nan take da diri mai kyau. Ashe da yake ganin ta cikin kaya bai ga komai ba. Tsayawa ta yi ta kasa yin gaba ta kasa yin baya, duk ta rikice. Wallahi ita bata san ya dawo yanzu ba. Shi ma a nasa ɓangaren takawa ya a hankali har ya je inda take. Gashin kanta da ruwan ya ɗan jiƙa wani wajen ya liƙe mata a fuska, ya sa hannu ya kawar da shi. Ya kama fuskar ta ya ce, "Hanifa ta." Kallonsa ta yi amma bata ce komai ba. Ya ci gaba da faɗin, "Don Allah ki riƙe ni amana, ina matuƙar ƙaunar ki. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ke ma kina so na?" Gyaɗa masa kai ta yi, ya ce, "No, ki faɗa min da bakinki." A hankali ta buɗe bakin ta ce, "Ina son ka, uncle."
A wannan lokacin ya nuna Hanifarsa dukkan soyayyar da ya daɗe yana mata. Gaskiya dole Ajmal ya ce ba zai raka shi ko ina ba. To ai shi ne ma sai ya sati bai fita ko nan da can ba.
Ita kan Hanifa baccin wahala ne ya ɗauke ta, har wajen azahar ba ta farka ba. Haka ya daure da ƙyar ya tashe ta, shi ya taimaka mata ya yi mata wanka. Ita ko haɗa ido da shi ba ta yi, tana ta sunkuyi da kai.
Bayan ya gyara ta ne ya tayo alwala ya shimfiɗa mata sallah, ta zo ta yi sallah. Shi ma shiga wankan ya yi, ya zo shimfiɗa sallah ya yi sallah. Abinci ya je ya ɗauko musu ya ajiye da kusa da ita ya zauna. Shi ya ta ɗora mata abincin sai shagwaɓa take zuba mishi. Shi kuwa kamar wani sarki da bawansa haka ya susuce a kanta. Sai da ya ga ta koyi sannan shi ma ya ci.
Haka suka wuni yana ririta ta. A wannan sati biyun da suka yi, ta amshi soyayyar Hanif sosai, sun sha amarcinsu. Lokaci kankani suka fara sauyawa. Sati 2 na cika suka dawo gida Najeriya. Rayuwa ta sauya ta yi daɗi, kwanciyar hankali ya wanzu a tsakaninsu. Suna ziyartar junansu sosai.
Idan Hanif ya samu lokaci yana kai ta Kuje da kansa ta je ta gano su Baba Malam. Dadi ya karɓi takardunta ya haɗa da na 'yan biyu da Sajida, ya nema musu makaranta. Kowaccensu tana tafiya daga gidan mijinta. Idan suka haɗu kuwa nan ake baje kolin hirar duniya da kuma irin kulawar da suke samu a wajen mazajensu. Har Allah ya ba Shalele ciki na wata 2, Sajida kuma watansa 3. 'Yan biyu kuwa kamar haɗin baki watan nasu ɗai-ɗai. Har cikinsu ya isa haihuwa Sajida ta samu ɗanta namiji. Masha Allah, an sha buduri a wajen suna. Dan ma kowa tana ji da nata cikin. Shalele da ƙyar take komai, duk yanayinta ya sauya, ta sake zama babbar mace. Bayan wata 1 da sati 2 ita ma ta haifi twins ɗinta, mace da namiji. Ba ƙaramin murna aka sha ba wajen 'yan uwa da dangi. Ranar suna yara suka ci sunan iyayen Shalele, Malam Sirajo da kuma Zainab. Suna kiran yarinyar da Walida, shi kuma yaron Walid. Su ma 'yan biyu bayan wata 2 suka haihu, Safa ta haifi 'yan biyu maza. Ɗaya sunan Alhaji Tahir, ɗaya sunan Bukar Shazali. Sama kuma ta haifi 'yan biyu mata, ɗaya ta ci sunan Hajiya, ɗaya kuma ta ci sunan Momi. Dr. Bilal ya sami 'yan mata. Rayuwarsu gwanin sha'awa da burgewa, musamman za a kwashi yara a kai su gidan mutum ɗaya su yi weekend a can.
To masu sauraro, alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai taken Shalilan Baba. Abin lura a wannan littafin, kada ka tsananta soyayyarka akan yaranka da yawa. Ko da kana son su da yawa, kada ka nuna musu sosai ƙarara. Hakan yana yi wa yaranmu illa. Bayan barinka duniya baka san hannun da ɗanka zai faɗa ba. Ka sabar masa da samu da rashi, daɗi da rashin jin daɗi, ba wai jin daɗi gaba ɗaya ba kamar yadda Malam Sirajo ya yi. Abu na biyu, riƙon alƙawari yana da kyau a wannan rayuwa kamar yadda manzo ya umarce mu da shi. Marka ba ta riƙe alƙawari ba, ga ƙarshen ta nan yanda ya yi.
Kada ka kana da kuɗi, ilimi, kyau, jin daɗi na rayuwa, ka ɗauki masifa ka ɗora a kanka. Hanif ya nuna wannan halin, daga ƙarshe ya kamu da son yarinyar da ba 'yar kowan kowa ba, kuma kuɗin nasa bai sa ya same ta yadda yake so ba. Daga ƙarshe ya gane kuransa a wajen yayar mahaifiyarta, Hajiya Hafsa. Tsananta tsana ga mutumin da baka san shi ba bai da amfani, kamar yadda Momi da Dadi suka yi. Allah ya sa mun ɗauki darasin da littafin ya ƙunsa, abin da yake mara kyau kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon watsi da shi. Daga ƙarshe ina miƙa godiya ta ga dukkan masoya masu yi mana comment da saƙon gaisuwa a koda yaushe. Ni ce tawo kamar kullum Maman Halim nake cewa Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Sai kun sake jin mu a lokaci na gaba ɗauke da wani sabon littafin.